To wannan abin shine babban abin tsoro. Abu Hurairata cikin manya-manyan malamai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya koyi karatu a makarantar manzon Allah, a gaban manzon Allah, a zamanin manzon Allah, a gurin manzon Allah, ya ji manzon Allah, ya ga manzon Allah, ya saurari maganganun manzon Allah, ya ga iyalan manzon Allah, ya ga abokan manzon Allah, ya ga masallacin manzon Allah, ya salla a bayan manzon Allah, amma bai kuɓuta daga zagi ba. To akwai hadisi ɗaya cikin hadisansa, in ya karanta hadisin sai ya faɗi ya suma, sai an yi ya fa masa ruwa. In zai faɗi hadisin kawai sai ya faɗi. Shi ne hadisin da aka ce za a zo da mutum uku a fara babbaka su da wuta kafin a kawo su Abu Jahil da su Fir'auna. Mutum ukun nan da malami, mutum ukun nan da masu kuɗi, mutum ukun nan da mujahidi. Malamin da ya karatun Ƙur'ani, ya karatun hadisi, ya san addini da kyau, amma yana yi ne na neman followers, na neman likers, na neman comment, na neman suna, na neman mabiya, na tara jama'a. Dan wannan yake yi, babu Allah a ransa. Shi Allah zai fara kira. Malam, an sha karatu, an sha ilimi, an karantar, an karanta, an karantar, dan wa kai? Sai ce Allah dan kai. Allah ce a ƙarya kake, ba dan ni kai ba, kai ne don a ce duk garin nan, duk ƙasan nan, duk yankin nan, duk unguwan nan babu malami kamar ka. Wannan shine a ranka. Saboda haka a ja shi a kai shi wuta. Sai a ɗauko wanda ya ta ba da kuɗinsa, aka yi ta aikin Allah, aka yi ta aikin Allah. Kaifa na gina masallatai, na gina makarantu, na gina gidajen marayu, na taimaka, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Allah ya ce ba dan ni kai ba, ka yi ne don a ce duk garin nan ba mai taimakon addini da kuɗinsa kamar ka. Ba ikhlasi, akwai riya, akwai neman suna, saboda ka tafi wuta. Sai a ɗauko wani kuma ya fita jihadi, ya kashe kafirai, Allahu akbar, an kai hari, an kai duka, an kai sara, an buge, an ji rauni. Allah, duk wannan litakuna kalimatullahi al-ulya, mun yi don kai. Allah ya ce a ƙarya kake, kai ne don a ce kai jarumi ne, kai mujahidi ne, ku ne masu taimakon addinin Allah, ku ne masu tsare addinin Allah, ku ne masu kaza, masu kaza. Saboda haka kai baka tafi wuta. Sai ce waɗannan su ne za a fara babbaka su a wuta, da su za a ƙyasta a shanar wuta. Shi da Abu Hurairah duk sanda ya karanta hadisi, na ga Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a cikin wani bidiyon sa na audio yana karanta hadisin nan yana kuka. Malamin hadisi na duniya yana karanta hadisin nan yana kuka. Sai ce wanda ya rawaito hadisin shi su ma yake yi. So da dan kai karatun, kai ta karatun, kai ta karantarwa, Allah bai karɓa ba. Kai ta ba da kuɗin ana gina masallatai da makarantu da gidajen marayu da kaza, Allah bai karɓa ba. Ka fita jihadi, ka je ka aka kashe ka ko ka kashe, kana ka taimaki addinin Allah, amma zuciyarka ba Allah take nufi ba. Allah ba a burge shi da irin waɗannan abubuwa. Abin da yake so kai dan kai abu dan shi, komai kankantarsa. Wannan abu wallahi shine yake da wahala a wannan zamani yanzu. Sai mutum ya kwanta, ya tashi da daddare, ya yi sujjada, ya fashe wa Allah da kuka cewa Allah ka sa aikin mu dan kai muke yi, in ba dan kai muke ba Allah ka gyara mu yi dan kai. Da akwai malamin da ya ce wallahi shi farko fara karatunsa wallahi ba dan Allah ya ba. Yace kawai ya ga ana ta zama malamai ne, kowa yana ta zama malami, kawai shi ma Allah sai ya ce kai ni ma bari je zama malami. Yace amma da na dage ne ta karatun, ne ta karatun, shi karatun sai ya nuna mun fa ba fa a yinsa sai dan Allah. Sai na juye ko ko ba na Allah. Yace talabna ilma li ghairillah fa ba an yakuna illa lillah. Mun nemi karatun nan ne ba dan Allah ba. Yace amma da muka yi, muka yi, muka yi, muka yi, saboda tasirin Qur'ani da tasirin sunna, kawai sai ya ce wallahi sai kawai ikhlasi ya zo daga baya, amma farko wallahi ba ni da niyya mai kyau. Kun ga wannan shine a babun shirka da babun riya da babun bid'a. Wallahi ni a duniya ba abin da nake tsoro irin ukun nan: shirka, bid'a, riya.